Akan wannan damba da aka yi an cuce ku, saboda duk wanda ya ga wannan damban da aka yi bai da bambanci da damban kasuwa, kuma damba ne matsayin final damban moto a buga damba aka yi da ƙasar damban kasuwa. Tun da ake final a duniya ba a taɓa buga final irin wannan ba. Wannan damba tsawon shekara 2 yana nan, muka taso takanas ta kanan daga jihar Kaduna, muka tayi moto, komai zai iya faruwa da mu a inda an ba da tsarewa Allah. Muka zo nan domin mu nishaɗantar da mutanen jihar Lagos, amma damban ni dai bai yi mun ba, kuma dambe na san ba haka kuke yi ba, amma duk abin da kuka yi kan kuka yi ma, mu za mu ɗauki moto mu ba ku, ku je ku siyar ku raba, duk wanda abin da kowa ya samu alhamdulillah. Amma mu in ma wasu sun ce keja ne, in ma keja ne, wallahi Allah mu ba da sanin mu ba, ba yanda za mu yi tafiya tun daga Kaduna zuwa nan a ce mu zo wai a keja. In ma keja ne wani tsakanin su ne ya rage gare su, mu dai haƙin su gashi za mu ba su, duniya ta gani duk yadda za su yi da motar su su je su yi, Allah ya riga ya ba su.
A to magana ta ƙare biya doka.
Wato mai girma national chairman kenan, wato na ƙungiyar damben Kaduna, wato Umar Biyalo, shine ya gabatar da wa'annan jawabai akan wato damben da aka fafata jiya misalin wato ƙarfe 6 da rabi sai dai kuma shi wato wannan dambe bai yi kisa ba.
Yawa ina babu 'yan sanda, ina shi alifata isarta. Dama already dai an riga an gaya wa duniya dambe final za a buga shi jiya a ranar Lahadi. Hakikanin gaskiya, tun da duniya dama ta saba kallon ku kuna buga wannan damben, an san da cewa jiya kamar kun ɗan yi ma mutane partiality, ko ba haka ba? Saboda an saba ganin damben ku, an san ku manyan 'yan dambe ne wanda kuke yin gumurzu, ku burge 'yan kallo, ku burge 'yan kallo a damben ku da kuka yi. Ko da bai yi kisa ba, akwai damben da ake yi 'yan kallo su san da cewa an musu dambe, ko ba haka ba? Ko da bai yi kisa ba, saboda 'yan damben, 'yan kallon jihar Lagos sun saba da kallon dambe, sun san da ake dambe, suna kallon damben ku ba baki ba ne ba, ko ba haka ba? Amma mu a matsayin mu na ciyamomi ba ma son abun da za a ce mana mun zo mun kama sa ku dambe, kuna ta tayi, kuna ta tayi, mun ki ba ku mota saboda muna son mu nemi kuɗi da ku. To ba haka ba ne ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, mu mun yi takin ku, mun ba ku dama ku je ku yi shawara dama, shin za ku ci gaba da damben nan ko mu ba ku motar ku ku je ku raba, ko ba haka ba? Su suka yi shawara suka ce a ba su motar su su je su raba. Domin kuma don haka su zo a ba su makullin mota da takardun mota su je su saida su raba kuɗin su, kowa ya su shaida. Don haka ina shi ba hagon 'yan sanda, ina shi alin ba ta isarta. Mun ba ku dama, in kun ce za ku ƙara yin dambe, mun ce sai kun shaida wa mutane. Idan kuma ba za ku ƙara yin dambe ba, ga motar ku. Ba wani wanda zai zo ya ce mun ku yi mota ku yi dambe mun ki ba ku mota, ko ba haka ba? Sai ba haka alin ba ta shaida, ko ba haka ba? Yawwa, to tun da sun riga sun shirya kansu, sun nuna cewa su a ba su motar nan su raba, to mu mun amince, ko ba haka ba? Don saboda kar mu ce ba mu amince ba, wasu suka ce kamar muna so ne ku ci gaba da yin damben nan don mu digi karuwa da ku, ba haka ba ne ba. Duk damben da za ku buga alheri za ku samu, kuma ko da motar nan ko ba motar nan za ku ci gaba da dambe, ko ba haka ba? Amma yanzu saboda mu wanke kanmu, mu yi ta gare ku, mu yi ta ga sauran jama'a 'yan kallo, za a ba ku mota da makullin mota da takardun mota, ku je ku sai da abu ku raba, ko ba haka ba? Haka ne biya ko? Yauwa, don haka ciyaman na Kaduna da ya zo da takardun motar nan, dama ga shi nan za a ba ku takardun motar ku je ku sai da mota ku raba kuɗi, ko ba haka ba?
Kuma saboda haka kowa kowa ya ji.
Ai na biyu ba a hidda na biyu ɗin ba.
Magana na biyu, in dai
Maganar na biyu ba ta ai mun so a hidda na biyu
magana na biyu ba magana na biyu, dambe ba ta yi kisa ba.
ko ba haka ba?
A ƙa'ida dambe ko ma dambe za a yi, amma saboda za a ga mun zalunce ku, ko ba haka ba ne? Shi sa muka zo idan duniya kowa ya ci. In har kuna buƙatar na biyu to za ku koma dambe, yawwa.
Bukatar na biyu din ba.
Amma in ba ku da buƙatar na biyu to ga mu kullum moto ku je ku siyar ku raba mota. Mota ne shekara 2 tana wurina, ina ta jigila da ita, har wasu cewa sai na sai da moto. A cikin ɗan damban ma guda biyu ba zan faɗa ba, akwai wanda ya ce a kai ƙara na kotu, to ban sai da moto ba, duka ku kun ganta. Abin da ya sa ban zo da ita nan ba sabi da mai, kuma a gaban ku na ijiye ta ne komai da komai. Saboda haka an har na biyu kuke so sai ta faɗi, to shi kenan sai a sa rana ku sake dafi.
In gobe ne, in jibi ne, to amma yanzu maganar mota ne, ba maganar na biyu. Yauwa, maganar duro kuka yi, shi kenan. Babu 'yan sanda ka a sama ko ka yi magana.
Ya yi to hakan da aka yi an ba moto za mu raba, ya yi Allah ya sanya alheri.
Mun ji ta bakin ka, alin ba ta saka ka buɗe bakin kai ma kai magana.
To shi kenan, ba na ba, Allah sanya alheri, Allah sa haka.
Alhamdulillah, ga shi nan za mu ba su makulli da girma a Goje, kai za ka ba su makullin mota.
Wato takaddun motan kenan.
Ɗan daga fesan nan da Allah.
Takaddun motan kenan da kuma shi makullin mota da aka gabatar ma tsakanin shi wato Dan Ali, Dan Alin Bata Isarka da kuma shi Bahagon 'Yan Sanda, da wato damben da suka fafata na final jiya a nan gidan national chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje. Allah da ikonsa dambe bai yi kisa ba, ba a samu gwani ba. Sakamakon haka yasa aka ba su shi wannan makullin mota, za su je su sayar su raba. Mai girma Umar Sani Abdullahi, kaga irin ƙoƙarin wato da shi wannan yaro naka Umaru Fiyalu ya gabatar a nan birnin Lagos, wato ya yi tattaki tun daga birnin Kaduna har zuwa nan gidan national chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje, don gabatar da wannan dambe da kuma taya ka murna bisa wannan ƙoƙari, namijin ƙoƙari da shi Bola Ahmed Tinubu, wato Ahmed Tinubu da kuma shi mai girma Kashin Shatima suka naɗa ka ko kuma suka ka jagoranci wato al'umma wato daga nan wato al'umma baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani shine mai girma Umar Sani Abdullahi, wato wannan dambe da shi Umar ya gabatar a nan garin Lagos, ya gabatar da shi ne wato ba don komai ba sai don nuna farin cikinsa da kuma gudunmuwarsa gare ka bisa wannan namijin ƙoƙari da Bola Ahmed Tinubu da kuma shi wato Kashin Shatima suka naɗa ka a matsayin deputy CBN deputy governor wato na ƙasa baki ɗaya da aka gabatar da kai. Shine suka wato yayi ta ƙoƙarin tattaki tun daga birnin Kaduna har zuwa nan birnin Lagos, wato dan nuna farin cikinsa da murnarsa bisa wannan wato naɗi da aka yi. Muna godiya, muna fatan Allah madaukakin sarki ya baka iko da wato da jajircewa bisa wannan namijin ƙoƙari da ya gabata.
Kowa da kowa ya sani, kowa nawa ne kuwa. Wannan abin da aka yi gaskiya na ji daɗin shi, da kuma abin da ya ƙara burge ni ma da na ga motar da ake ta surutu akan mota, kuma ikon Allah ashe tana nan. Ka san ba ruwan Allah, in kai mugu ne mugu ne fa, in kai mutumin kirki ne mutumin kirki ne. To yanzu wannan abin da aka yi, za ka zagaye gidajen damba da yawa ba a yi wannan abin ba. A yi damba na farko ba kisa a ba da makullin mota, gaskiya abu ne mai wahala. To ina kowa fatan alkhairi. Ni ma ina da final ranar Lahadi mai zuwa na keke, ni da Cali.
To, in dambe ma dambe na gaba.
Bahagon 'Yan Sandan kenan yake zaule mai gidansa wato shi Umar Fiyalu a nan filin dambe da ke Lagos.